Rana manzon Allah ya hau kan mimbari ya ce, "Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina." Allah ka sa albarka a Yaman, Allah ka sa albarka a Sham. To Yaman su suka fito over 20 million saboda su nuna farin ciki da samuwar Muhammadu Rasulullahi.
Wannan magana ta yi daɗi.
Haba Malam Yusuf, su kuma nasu sai wani mutum da ya ga gara basa sai ya ɗauka mansa Allah bai san masoyansa ba. Ya san masoyansa, ya san makiyansa. Sai wani mutum ya fito ya zo ce, "Ya Rasulallahi, wa fi najaduna." Su kuma mutanen Najadu ne sinannu. Kamar zancen ko garin su Wahabiyawa, Najadu, a nan aka haifi Muhammadu Ibnu Abdul Wahabu. Kuma zancen ko Allah ka raba mu da tsohon Najadu. Kamar ji zancen ko? Sai manzo Allah ya kawar da kai, sai ya sake ɗaga hannu ya ce, "Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina." Bai daddara ba malam yawo, sai ya sake juyowa ta gaban manzon Allah ya ce, "Wa fi najaduna ya Rasulallahi." Ya ma'aikin Allah, garinmu Najadu maka sa mata albarka mar. Sai manzon Allah ya sake juyawa, sai ya sake ɗaga hannu ya ce, "Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina." Ya Allah, kai albarka a Yaman, ya Allah, kai albarka a Sham. Wannan mutumin ya sake zuwa ya ce, "Wa fi najaduna ya Rasulullahi." Malam, ba ni na kirkiro hadisan nan ba, balle ka ji haushi na. Buhari ya ruwaito hadisi, ni karantawa na yi. Kaban zancen ko ba ni na kashe ba, ni rataya na yi. Wannan mutumin da har yanzu bai daddara ba ya sake taro gaban manzon Allah ya ce, "Wa fi najaduna." Ya ce ba zan yi wa daga nan na ukun ya ƙure manzon Allah, ya ce ba za a yi mata ba saboda sinanniyar gari ce Najadu. Allah ya sine mata. Manzon Allah ya ce, "Hunaka zalazilu." Ai na san Najadu, nan ne za a yi girgizan imanin al'umma na. Wa hunaka ya ɓulu'ul karnu shaiɗan, a nan ne kafan shaiɗan zai bayyana. A nan garin aka haifi Muhammadu Ibnu Abdulwahab, shugaban Wahabiyawan duk duniya. A nan aka haife shi. Da ya fito ya ce ziyarar ma'aiki ma haramun ne. Sinan ne, la'anan ne. Manzan Allah ya sine wa Najadu. Manzan Allah, malam, ko babanka ne aka haife shi a Najadu, ai sai ka rabu da shi. Fahimta ba? Saboda gari ne Allah ya sine mata, manzan Allah ya sine mata, sai aka haifi shugabanka a garin. Yanzu dai in dai ba toshewar basira ba, wannan mutum ai malam, duk girmansa idan sai ka saya ka nusu. Wala tallahi, aka ce mutum a Najadu ya fito, to ya kamata ka nusu. Kuma Malam Yusuf, abu na biyu da zai sake nuna maka ina ne Najadu, Iblisu la'anatullahi alaihi wan nasi ajma'ina, wanda shine kadai a duniya ran da aka haifi manzon Allah ya nuna baƙin ciki, yayi kururuwa, yayi ihu. To sannan ran da aka taru yaya za a yi a kashe manzon Allah, sai ga tsohon Najadu ya bayyana ɗul ɗul da sandansa, shaiɗan la'anan ne. Sai ya zo ya shiga Darun Najuwa, inda ake taro ake mitin ya za a yi a kashe manzon Allah. Ka fahimci zancen? Idan aka kawo shawara ga yadda za a yi a kashe manzon Allah, tsohon Najadu sai ya ɗaga hannu. Da aka tambaye shi, "Malam, ba mu san ka ba, kai daga ina?" Duk duniya shaidan bai zaɓi gari ba, yace daga Najadu yake. Fahimci wani karatu ba malam, abin a fili yake ba.